أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi. Yau muna 25, haka ne ko? Afuwan, 26. Yau muna 26 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 15 ko 16 ne? 15 ko? 15 ga watan Maris shekara ta 2026 miladiyar Isa dan Maryam alaihi wassalam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da kaddarawarsa ya yassare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatar da shi a kowace rana a wannan wata mai albarka na Ramadan, daga wannan masallaci da ke unguwar Allanzau, gida Alhaji Baba Ahmad Nisa, garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatan muka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai da kuma ikon aiki da abubuwan da muke karantawa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sa mu cikin bayan da za a yi wa rahama da gafara. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya karɓi azumin mu da qiyamul lailin mu. Allah ta'ala muke roƙo yadda muke cikin wayannan kwanuka masu albarka da ake neman daren Lailatul Qadari, ya Allah ka datar da mu da daren Lailatul Qadari. Allah ka datar da mu da daren Lailatul Qadari. Allah tabaraka wa ta'ala ka sanya mu daga cikin bayinka da zaka yanta daga barin shiga wuta. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 57, faɗin Allah ta'ala, afwan, aya ta 58, faɗin Allah ta'ala: قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. Yau da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan aya ta 59, kuma kamar yadda muka ambata, daga wannan zama gobe za a rihe tafsiri insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanan haka za mu tashi alarma kan aya ta 59. Mai Allah ta'ala ya ce wa inda kuma fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Na'am.
ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, mafatihul ghaibi, mabudan gaibu, indahu, suna wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, la ya'lamuha illahu, ba wanda ya san su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana ba wanda ya san makullan gaibu sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Taskokin gaibu ko kuma hanyoyin da suke kaiwa ya zuwa ga sanin ilimin gaibu, ba wanda ya san wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Su ne abubuwan nan guda biyar da suka zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aya a ƙarshen suratul Luqman kuma ta tabbatar da su. Faɗin Allah ta'ala: inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayz wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Hadisin da Imam al-Bukhari ne ya rawaito shi. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya san ma fil barri, abin da ke cikin fako, wal bahri, da kuma abin da ke cikin teku, ma'ana abin da ke saman ƙasa da kuma abin da ke ƙalƙashin ƙasa, ma'ana abin da ke cikin teku. Wa ma tasqutu min waraqatin, Ba wani ganye na bishiya ko mun kankantarsa da zai faɗo, illa ya'lamuha, face sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san faɗawarsa kuma da yanayin da zai faɗo. Wala habbatin fi zulumatil ardi, ba wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa da za ta kasance face Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san da ita. Wala ratbin, wannan ƙwayar ɗanya ce, wala yabisin, ko kuma busassa ce, illa fi kitabin mubin, face sai hakan ya kasance tabbace a cikin Lauhin Mahfuz. Wannan duka yana cikin ilimi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka wannan aya, malaman tafsirin Alkur'ani sun kai sun kawo wajen tabbatar mata da sababin nuzul. Ma'ana kamar yadda da dama daga cikin malamai, kamar yadda Ibnu Jarir Tabari ya kawo wannan a matsayin sanadi na saukar wannan aya ko na dalilin ambata wannan aya ta cikin Suratul An'am. Haka al-Imam Ibn Abi Hatim shi ma ya kawo asar ƙarƙashin ayar, sai dai asar ne wanda yake mursal, kamar yadda riwaya ce daga Mujahid, wanda shine almajirin Abdullahi dan Abbas. Imam Suyuti shi ma ya tabbatar da wannan asar ɗin da za mu ambata daga Ikrima a cikin Ad-Durrul Mansur, kamar yadda Imam Al-Wahidi shi ma ya ambata wannan, amma duk gaba ɗaya dai ba su kawo masa sanadi ba ɗaukake zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana cikin abin da suka ambata, suka ce ja'a badwiyun aw arabiyyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutumin karkara, wani malarabin mazaunin ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce albadwi da al'arabi suna da bambanci. Idan ka ce albadwiyu, dan ƙauye, an gane ko, sawa'an kana arabiyyan aw ghaira arabiyyin, an gane ko. Idan ka ce kuma al'arabi, balarabe mazaunin karkara, to kaga ba dukkanin dan ƙauye ba ne yake balarabe, kuma ba dukkanin balarabe ba ne yake zaune a ƙauye. Da haka suka ce ja'a badawiyun aw arabiyyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan balarabin, wannan mutumin karkara da ya zo wajen manzon Allah, sai ya ce inni taraktu imra'ati hubla, ni na baro matata tana da ciki ya ma'aikin Allah. Wa taraktu qaumi fi jadbin, na bar kuma mutane na suna cikin fari, ma'ana suna cikin rashin ruwa. Fa akhbirni amma fi batni imra'ati azakarun huwa aw unsa. Da haka manzon Allah, ba ni labari na abin da ke cikin cikin matata, namiji ne za ta haifa ko kuma mace. Wa akhbirni anil waqti alladhi ya'ti fihi al-ghaysu liqaumi, ka bani labari kuma a wani lokaci Allah zai saukar da ruwa ga mutane na. Fa innahum mujdabuna, ma'ana saboda su suna cikin fari, an kaddara musu fari, ko ka ce mujdibuna, sun shiga cikin fari. Walaqad arabtu alwaqta alladhi wulidtu fihi, kuma ni na san lokacin da aka haife ni. Fa akhbirni anil waqti alladhi amutu fihi, ba ni labari manzon Allah, a wani lokaci ne zan mutu. Da haka lokacin da ya ambata wannan, fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da wannan aya: wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Ma'ana mabuɗan gaibu suna wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wanda ya san su sai Allah shi kaɗai. Ma'ana mabuɗan gaibu ba wanda ya san su sai Allah. Kamar yadda muka ambata, abubuwa ne guda biyar, kamar yadda suka tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Salim ibn Abdullah, daga babansa Abdullahi dan Umar. Kuma hadisin ya zo riwaya daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, shi ma a cikin Bukhari da Muslim, an gane ko. Kuma hadisin ya zo riwaya daga Buraida daga a cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal. Manzon Allah tsira da amince Allah ya tabbata gare shi ya ce: mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuhunna illa Allah. Makullan gaibu, ko kace mabudan gaibu, abubuwa ne guda biyar wanda ba wanda ya san su sai Allah. Haka kuma aya ta yi ishara zuwa gare su a ƙarshen Suratul Luqman, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya san yaushe ne za a yi tashin alkiyama. Dukkanin duniya gaba ɗaya, duk a halittar Allah gaba ɗaya, ba wanda ya san yaushe ne za a yi tashin alkiyama sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabawa ba su sani ba, mala'iku ba su sani ba, aljanu ba su sani ba, Mutane ba sani ba, sannan kuma dabbobi ba sani ba. Ba wanda ya san shi zai tashar kiyama sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka ce ai akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake nuna cewa ai manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, khairu yawmin tala'at alaihi shamsu yawmul jumu'a, fiyayyen yini da rana ta hudo a ciki, ma'ana shine ranar Juma'a. To a nan sai mu ce lalle haka ne, manzon Allah ya ambata haka, kuma ya ce fihi khuliqa Adam wa fihi qubida, a rannan ne aka halicci Annabi Adam, a rannan ne Allah ya karɓe shi. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a ƙarshen hadisi ya ce wala taqumu as-sa'atu illa yawmul jumu'a, ba za a yi tashin alkiyama ba sai a ranar Juma'a. Kaga a nan manzon Allah ya ambata ranar, amma bai yi ta ayyinin wata Juma'a ba ce ba. Da haka ba wanda ya san wata Juma'a ce za a yi tashin alkiyama sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wanda ya san wannan sai Allah. An yi ittifaqi duk gaba ɗaya akan shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna tambayarka yaushe ne za a yi tashin alkiyama, faɗa musu tashin alkiyama abu ne da ba wanda ya san yaushe ne sai Ubangiji Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa da ya zo a cikin hadisi Jibril, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mala'ika Jibril ya bayyana gare shi fi surati arabiyyin, a surar wani mazaunin karkara, fasa'ala anil imani wal islam wal ihsan, ya tambaye shi ba da labarin musulunci, ya ce al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqama as-salah wa ita az-zaka wa sawma Ramadan wa Hajj al-bait. Sai ya ce masa ba ni labarin imani, ya ce shi ne an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Ya ce ba ni labarin ihsani, ya ce an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kaga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sai ya ambata masa, amma da ya zo bisa kan tashin alkiyama sai ce mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Yace da wanda ya tambayar da wanda aka ma tambayar duk ba mu sani ba, ni ban sani ba, ni da kai wa tambaya, kuma kai ma baka sani ba, kai da aka yi wa tambayar kenan. Da haka kai da kamun tambayar baka sani ba, kuma ni ma da ka tambaya ban sani ba. To da haka inna Allah inda ilmu sa, sai ce a ciki sai ambata mishi ai khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, abubuwa ne guda biyar ba wanda ya san su sai Allah. Sai ya karanta inna Allah inda ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Kenan da haka dai mabudan gaibu ba wanda ya san su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Mabudan fa ake magana, to me ya tsammanin ka kuma da abin da ke cikin taskar Ubangiji Tabaraka wa ta'ala? Da haka dai kamar yadda malamai ne suka ambata, gaibu ba wanda ya san shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Da aka ce mafatihul gaibi a nan, wa innahu mafatihul gaibi, a cikin ilimin balaga malamai sukan cewa ainihin yadda jumlar take shine mafatihul ghaibi indahu, mabudan gaibu ko makullan gaibu suna wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai aka yi at-taqdim wa at-ta'khir, a madadin a ce mafatihul ghaibi indahu sai aka ce wa indahu mafatihul ghaibi. To a cikin ilimin balaga akwai babi na musamman da yake bayani akan wani dalili yake sa ake takdimi da ta'khiri. Suka ce a nan dai akwai dalilai, amma na daga cikin dalilin da yasa a nan aka gabatar da indahu shine alhasru, an gane ko? Dan a takaita cewa ba wanda ya san ilimin gaibi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda ajiya muka ambata, Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dan a nuna mana cewa Allah kai kadai muke bauta ma kuma kai kadai muke neman taimakonka. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce balillahi fa'bud wa kun minash shakirin. Duka wannan yana nuna alhasr. Ta haka mafatih jam'u ne na al-miftah, an gane ko? In aka ce mafati jam'u maftahin ne, an gane ko? Shine al-khazana, ko ka ce jam'u miftahin, wanda shine ismul ala, sai zama fataha yaftahu, an gane ko? Fathan, ko ka ce al-fatihu shine ismul fa'il, al-maftuhu ko al-maftahu, an gane ko? Sai zama to shine ismul maf'ul. Kaga kenan sai ana ƙara mishi alif sai a ce al-miftahu, kamar da ake cewa al-misbahu fitila, al-misbahu kenan fitila. A cikin lugar Larabci ana cewa mafatih ba tare da yawon ba, ana cewa mafatih kenan. Da haka a nan kamar an shaye ne An shahi ya'un jaizi ne a cikin lugar Larabci, amma an ka gan shi Alqur'ani inda aka sa mishi ya'un sai ka sa, idan ba sa ba ya'un kuma ba za ka sa ba. Kamar yadda masabih, masabih, Allah ya ce wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Da haka dai mun yi bayani ranar akan gaibu, muka ce a nan al-ghaibu masdar ne daga ghaba yaghibu ghaiban. Al-ghaibu an kawo shi masdar, amma yana da ma'ana ta ismul fa'il ko kuma ismul maf'ul, sai zama al-ghaibu amma al-ghaibu ake nufi, shine abin da ya buya, ko kuma ka ce al-mughayyabu, abin da aka ɓoye kenan, dangane da la'akarin wanda ya ɓoye abin shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka dai gaibu ba wanda ya san shi sai Allah. Duk wanda ya da'awar ya san ilimin gaibu, to wannan ma'ana ka ce da shi bai san abin da yake yi ba. Sai dai kawai Allah Tabaraka wa ta'ala yakan sanar da wasu bayi daga cikin bayinsa, kamar yadda ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba wanda ya san gaibu sai shi, sai dai wa'inda ya sanar da su. To dan haka a lokacin kuma ya fitar daga cikin al-ghaibul mutlaq, tunda Allah ya riga ya san da wasu, dan haka ya zamanto baya daga cikin gaibun da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake banta da sanin shi. Kenan dai da haka nan mun ambata inna Allah indahu ilmus sa'a, Allah shine ya san ilimin tashin alkiyama. A duk duniya ba wanda ya san wannan. Daga cikin bayan Allah mafi kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala akwai mala'iku. Mala'iku ba san yaushe za a yi tashin alkiyama ba, ma'ana kamar yadda su da kansu mala'ikun suke cewa da Allah ya ce walahu man bis samawati wal ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Ba mala'iku ba kenan? A wani guri Allah ta'ala yake cewa innal ladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Kaga su ne wadanda suke wajen Ubangijinka, tare suke da Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sa girman kai game da bautar Allah, suna tasbihi, kawai aikin su sujada ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma mala'iku da kansu suka ce mun san gaibu ba, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin suratul Baqara, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Wanda ya ce mala'iku sun san gaibu, to sai ya karyata Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dan shine ba da labari. Wanda ya ce mala'iku sun san gaibu, to kuma kaga ya karyatar da su mala'iku da kansu suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Sai an tambaye su suna abuwa suka ce mun sani ba. Sannan sai Allah ya ce ya Adamu anbihum bi asma'ihim, falamma anbahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Kenan da haka ba wanda ya san tashin alkiyama sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya da'awar sanin haka, ma'ana ya faɗi abu wanda yake ƙarya, ya jingina ta ga kansa, ma'ana ƙarya yake yi idan ya ce ya san yaushe ne za a yi tashin alkiyama. To sannan haka kuma mala'iku ba sani ba, kuma aljannu ba sani ba. Tana da aljannu sun san gaibu, da ba su sha wahala ba a lokacin da aka zo ake zaune suna aiki, Annabi Suleiman ya ba su umarni su ci gaba da wannan aiki, amma ya zamanto ba su san Annabi Suleiman ya mutu ba. A ƙarshe dai suka yi ta wahala, suke ta aiki tukuru. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba su gane ya mutu ba har sai da ya kai gara wannan dabbar take cikin ƙasa ta ci sandar Annabi Suleiman, ta zoze ta daga ƙasa, ta faɗi, shi ma ya faɗi. A lokacin sai suka gane shi Annabi Suleiman ya mutu. Kaga san gaibu ba. Falamma qadayna alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabi. Suka ce da sun san gaibu da ba su zauna ba cikin wannan azaba wadda take mawulakanciya, ko azaba wadda take, an gane ko, wadda take ta wulakanci mai tsanani. Kenan da haka a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar labari ba san gaibu ba. Sannan a nan kaga duk wanda yake neman aljani ya gaya masa gaibu, to ka'ida ce ta da'ufar talibul matlub, saboda kana neman abu ne wajen wanda shi ma bai san shi ba. To haka kuma annabawa ba san gaibu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Alqur'ani ya ba mu labari a cikin ayoyi daban-daban, ma'ana annabin Allah Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya kira shi kamar yadda Allah rabba ya karanta kan mu fara karatu, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin.
إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Jazakallahu khairan, akramukallah. Kenan da haka wannan ayar ina ishara ne zuwa ga cewa Allah ya karanta ta kafin a fara karatu. Yace Annabi Ibrahim al'umma ne, an gane ko, jagora ne mai biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Yake bisa kan hanya mai kakka ta Allah, baya daga cikin masu shirka. Amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Annabi Ibrahim bai san gaibu ba, dan gashi mala'iku sun zo wajen shi, bai san mala'iku ba ne ba, yake mutane ne, saboda ba da ilimin gaibu. Har ma ya tafi ya yanka dan maraki ya gasa musu ya kawo. Sai lokacin da ya ajiye ne ya ga falamma ra'a aydihim la tasil ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumin lut. Da ya san gaibu da ba zai yanka marakin sa ba, da ba zai sha wahala yayi ba. To da haka aka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari akan wasu annabawan da man kama annabi Lutu. Allah ta'ala ya ce lokacin da mala'iku suka zo da za su halakar da mutanen alkaryarsa da suka kasance suna aikata wannan alfasha, namiji ya nemi namiji. Walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim zar'a wa qalu la takhaf wa la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa mar'ataka kanat min al-ghabirin. An gane ko? Ko da yake wannan walamma an ja'at rusuluna ne, wancan shine walamma ja'at rusuluna lutan. An gane ko? Kenan da haka waja'ahu qaumun yuhra'una ilai, suna ganin su sai mutanen suka zo, sun ga fararen mutane sai suka zo, su suna tunanin ga kuma wasu sabbi sun samu, suka zo suna gaugawa. Yace kala ya qaumi haula ibanati hunna athaharu lakum, ai ga ƴaƴana nan su ne mafi tsarkaka a gare ku, ku riƙe su mana dan aure, amma fattaqullaha wala tukhzun, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyatar da ni mana game da wannan bakin nawa. Alaysa min wala tukhzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid, yanzu a cikin ku babu mai hankali? Me suka ce? Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, kai ka san mu ba ruwanmu da mata. An gane ko? Wa innaka la ta'lamu ma nurid, kai ka san abin da muke so. An gane ko? To da haka ne qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, ya ce da ina da wani ƙarfi da ko kuma zan tare ya zuwa ga wani rukuni mai ƙarfi da zai kare ni, to da na yi haka. To da haka da yana cikin wannan kai sai mala'ikun sai suka kwantar mai da hankali, shi bai san mala'iku ne ba. Suka ce qalu ya Lutu inna rasulu rabbika lan yasilu ilayka fa'asir bi ahlika bi qit'in min al-layl wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min az-zalimin bibayid. Kaga dai ya kasance annabi Lutu bai san gaibu ba. A ƙarshe suka ce mai su mala'iku ne, ga aikin da suka zo, ya ma fice ya bar ƙasar kawai, matar shi dai zai barta, dan abin da zai shafi mutanen zai shafe su, dan ana haɗa kai da ita a cikin al'amura. Kenan da haka dai Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari bai san gaibu ba. To ga annabi Yaqub, Allah ya ce mai ilimi ne amma bai san gaibu ba. Wa innahu lazu ilmin lima allamna walakin aksar an-nas la ya'lamun. Amma sai gashi dan shi Yusuf ya an ɓadda shi, an gane ko, sun jefa shi cikin rijiya, ya neme shi ya rasa, har ya kai yana kuka, wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kazim. Qalu tallahi taftahu tadhkuru yusufa hatta takuna haradan aw takuna min al, ya ce inna ma ashku basi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Yace ya bani yazhabu fatahassasu min yusufa, inda ya san inda yake zai ce ku je, Yusuf yana waje kaza, amma ya ce ku je ku binciko shi inda yake, wa akhihi, da dan uwansa, wala ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa al kafirun. Annabi Sulaiman annabin Allah ne amma bai san gaibu ba. Ya roki Allah ya bashi mulkin da kar ya ba kowa irinsa. Yace rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ya bashi ilimin magana da aljanu, Allah ya bashi ilimin magana da kiyashi da tururuwa da dukkanin wasu dabbobi na ƙasa. Yana magana da komi kuma yana ba su umarni, yana hawa iska ya tafi inda ya ga dama, sannan yana sa shaidanu da aljanu aiki, amma bai san gaibu ba. Dan me ya faru? Ma'ana huda huda ɗaya ne daga cikin mutane shi, dan ga malakatu saba a kusa da shi bai san ma da ita. Ya zamanto ya fita ran gadi, ya nemi huda huda bai gan shi ba, an gane ko? Sai yake cewa mali la aral huda huda am kana min al-ghaibin, ba na ganin huda huda ko baya nan ne. Law azibannahu azaban shadidan aw la azma annahu aw la yati bi sultanin mubin, wallahi sai na azabtar da shi, an gane ko? Ko kuma sai na yanka shi, an gane ko? Ko kuma sai na yi masa azaba mai tsanani, ko ya kawo hujja wadda take bayyananna. Kawai shi kenan ba daɗe ba, makasa gaira ba'id falam, an gane ko? Fa makasa gaira ba'idin fa qala ahattu bima lam tuhit bi. Shi kenan sai ga huda huda ya dawo, ya ce mashi ai na samu ilimin da baka da shi, an gane ko? Yake ga Annabi Sulaiman na samu ilimin da baka sani ba, na sano wani abin da kai baka sani ba, an gane ko? Saboda Annabi Sulaiman bai san gaibu ba. Yace wani ilimi ne? Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, daga saba nake, na zo maka da ilimi tabbatacce tabbas. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim.
Wajadtuha wa qauma yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum 'an as-sabili fahum la yahtadun. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai garrama ba. Qala sananzuru asadaqata am kunta min al-kadhibin. Sai za mu duba mu gani, za mu yi bincike mu ga wai da gaske kake ko ba haka ba ne ba. An gane ko? Kaga da a ce ya san gaibu, to da ba za a bashi wannan labarin ba. To da haka a nan ya kamata a faɗakar ƙwarai dangane da dukkanin musamman wanda suke da sanin ilimin gaibu, daga cikin bokaye, daga cikin malaman tsibbu, daga cikin masu bugon ƙasa. An gane ko? Wanda mutum ya ce ko ya san gaibu ko yana da awar kaza. Yanzu misali yadda shugabanninmu suke mu'amala da bokaye, da bokaye sun san gaibu, dan Allah za a yi musu kudeta? Ai ba za a yi kudeta ba. Da a ce bokaye sun san gaibu, da masu kuɗinmu da suke shirka za su talauce, za su samu karaya ta tattalin arziki, da duka irin wannan abubuwan bai faru ba. To don haka a nan ya kamata a fahimta, a sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba wanda ya san ilimin gaibu sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To sannan inda aka fi samun matsala shine akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce kaji fa suna ce annabi bai san gaibu ba. Mun yi bayani muka ce a nan ilimin gaibu ya kashi kashi biyu. Akwai gaibin da ba wanda ya san shi sai Allah, an yi tifaki ba wanda ya san shi sai tashi alkiyama, inna Allah indahu ilmu sa'a. Akwai kuma gaibin da Allah ya sanar da wasu daga cikin annabawa, kamar da ce illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Kenan dai da haka a nan babban abin da ya kamata mu sani, manzo Allah sallallahu alaihi bai san gaibu ba. In ana magana bai san gaibu, bai san gaibu al-ghaibul mutlaq wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai san sanar da shi ba. Dan shi dama ce ba na sanin gaibu fa sai in Allah ya sanar da ni. An gane ko? Ashe da haka akwai ilimin gaibun da Allah bai sanar da kowa ba, ya ake shi na daga cikin su me ilimin tashin alkiyama da ya ce wa inda mafatul ghaibi la ya'lamu illa hu. Kenan da haka na daga cikin su guda biyar kenan da hadisi ya nuna inna Allah indahu ilmu sa'a, tashin alkiyama ba wanda ya san shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma cikin al'amura da dama duk sun faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar aikin hajji, ya kama niyyar aikin hajji, zai tafi aikin hajjin sa na ban kwana. Da ya je ya riga ya kora hadayarsa, kuma yana da niyya abin da zai yi, zai yi kirani ne. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce duk wanda ya riga ya koro hadaya to ga yadda ya kamata yi, duk wanda kuma bai koro hadaya ba to ga abin da ya kamata yi. Annabi ya bayyana musu. A ƙarshe dai wasu kama abin bai musu ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu, ya ce da ni ma gaba za ta dawo baya, wallahi da na yi niyyar aikin haji irin naku. An gane ko? Kenan kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san haka za ta faru ba, da ya san haka za ta faru kuma da haka bai faru. An zo yaƙin Uhudu an kashe sahabi 70, Annabi baya so a zubar da jinin mutum ko ɗaya. Inda ya san za a zubar da jinin wa'annan sahabban da sai ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. An gane ko? An rotsa manzon Allah, an yi abubuwa daban-daban, kuma da kai wani abu na cutarwa ba bai same shi ba, saboda kafin ya same shi tunda ya san gaibu sai ya tunkuɗe shi. Yasa Allah ya ce ga ya musu kullu amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaksartu min al-khairi wa ma masani su. Amma fa ni annabin Allah ne, in ya ga dama zai sanar da ni wani ɓangare na ilimin gaibu. In ana illa nadhiru wa bashirun liqaumin yu'minun. Hadisatul ifki ta faru, ta tada hankalin garin Madina gaba ɗaya. Wani ɗaya daga cikin mutane ma'ana yayi kazafi cewa Aisha ta yi zina, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyaz billah. A ƙarshe dai wanda shine Safwan, aka zo na daga cikin da suka tsoma baki abin ya yayatu, akwai Mistahu bin Asasa, dan uwan Abubakar ne, Allah ya kara masa yarda, wanda kuma ita Aisha yar Abubakar ce. Har Abubakar ya ce daga yau ba zai kara taimaka masa ba, ba zai kara ciyar da shi ba, ba zai kara yi masa kaza da kaza ba. Wanda dai daga baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum inna Allaha ghafurur rahim. Kenan da haka a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi sai ya ce wa Aisha, labari ya zo mini, balagani annaki fa'alti kaza wa kaza, an ce abu kaza ya faru da ke, in kina da gaskiya ina mai tabbatar miki kwantar da hankalinki, Allah zai kuɓutar da ki. In dai da gaske ne ma'ana biki ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai wanke ki. Idan kuma aksi ne abun ke kin aikata, to abin da nake baki shawara da gaugawa ki tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda wanda ya tuba Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓar tubansa. Farkon kalmar da manzo Allah ya faɗa wa Aisha sai ya ce da ita, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya wanke ta, Allah ya saukar da ya ce ya Aisha ihmadillah faqad barra'akillah, ki gode ma Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wanke ki. Akwai Ummu Ruman wanda mata Abubakar ce, kuma mata Abubakar ce, uwa ce ga Aisha, Allah ya kara mata yarda, sai take cewa ya Aisha qumi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tashi ki je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ki gode masa akan kaza, ga irin abin da yake baki albishir cewa Allah Tabaraka ta'ala ya wanke ki. Sai ta ce ne Wallahi ba zan tashi in je zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba wanda zan gode ma sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya saukar da aya 10 ya wanke Aisha a cikin suratul Nur. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ism walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Lawla idh sami'tumuhu zanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Lawla ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa idh lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika inda Allahi humul kazibun. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. وإن آيون guda 10 Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da su ya wanke Aisha, Allah ya kara mata yarda. Har malamai masu bayyana hikima suke cewa kaga abubuwa sun faru da mutane daban-daban, hatta daga cikinsu akwai masu daraja. Mahaifiyar Annabi Isa an jefe ta da zina, amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya wanke ta ta hanyar yaro, an gane ko, wanda shine ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, an gane ko. Sannan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam annabin Allah ne kuma manzo, an jefe shi da zina, amma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma ya wanke shi ta hanyar wani yaro jariri da ya daga baki yayi magana. Amma Aisha, Allah ya kara mata yarda, Allah Tabaraka wa ta'ala shine da kanshi ya saukar da ayoyi guda 10 a cikin suratul Nur don wanke ta, wanda yana hamma yana cikin fadala ta Aisha, Allah ya kara mata yarda. Yanan da haka, amma tare da haka sai ka samu daga cikin alfiraqud dalla, musamman yan Shi'a, suna tafiya suna karyata irin wannan kissa, suna ce ai ayoyin ma ba kan Aisha suka sauka, kan wani ne daban. Ya mutum yana da'awar ƙaunar manzon Allah kuma yana sharri ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yake da'awar ƙaunar manzon Allah, suna cewa matan Annabi na wuta in banda Khadija. Kenan da haka suna da dai khurafat da yawa. To da haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ba mu labari cewa ba wanda ya san ilimin gaibu sai Allah. Inna Allah indahu ilmus sa'a. Allah Tabaraka wa ta'ala shine kadai ya san yaushe za a yi tashin alkiyama. Na daga cikin wannan ayar abin da take mana bayani, wa inna mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, wannan ɗaya ne daga ciki. Yasalunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Kenan dan haka abin da dai aya take nuna mana, mabudan gaibu abubuwa ne guda biyar. Ɗaya daga cikin wannan shine tashin alkiyama. In ka gamu da wani ya ce maka ai hadisi ya ci karo da aya, sai ka ce mishi manzon Allah ya faɗi ranar Juma'a za a yi, amma bai faɗo ta Juma'a ba ce ba. Da haka ba mu sani ba Juma'a mai zuwa, ta sama, ta saman sama, Allah kaɗai ne ya sani, ba wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To da haka a nan kenan, da haka saboda masu ƙaryata hadisai suna da shubha da yawa da suke kawo a wannan zamani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yunazzilul ghais. Allah Tabaraka wa ta'ala yana saukar da ruwan sama. To a wannan gaba shi ma ana samun mutane da dama, an gane ko, ko masu karyata hadisai ko masu son kawo labari na falsafa, an gane ko, filosofi, sai ce an ce ba wanda ya san shi za su saukar da ruwan sama sai Allah. Ya aka yi yan metiyo suke ba da labari za a yi ruwa, an gane ko, rana kaza a gari kaza lokaci kaza kuma a yi ruwan? Sai mu ce eh, haka ne yana faruwa, amma me suke cewa? Suna hashashe za a yi ruwa, ba hasashe ba ne ba. Da haka ba sau nawa suka ce za a yi ruwan ba a yi ba? Sau nawa suka ce za a yi ruwa mai tarin yawa kuma sai a yi ɗan kaɗan? Sau nawa suka ce za a yi ruwa ɗan kaɗan kuma sai a yi mai yawa? Musallama taslimul jadli, cewa mun ji sun ce za a yi ruwa an yi ruwa, sai mu ce to wannan bai wuce ɗaya ba daga cikin miliyan na abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Saboda ai sun ce za a yi ruwa an yi ruwa, sai mu ce to don haka ai akwai bayanai da dama da suke da alaka da ruwan sama wanda ba wanda ya san su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda idan ka tambaye su ɗigo nawa za a yi, ba su sani ba. Ma'ana ɗigo nawa ne za a yi na ruwa wanda zai sauka, ba wanda ya san wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin bayan Allah gaba ɗaya na duniya a halittarsa, dawa dawa ne za su amfana da wannan ruwan, ba wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana wannan ruwan da za a saukar da shi, mutum nawa zai sha, mutum nawa zai yi noma, mutum nawa ma'ana tsaron shi zai fito daga ƙasa, mutum nawa ne, duk irin wannan abubuwan ba wanda ya san sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba za su gaya maka ba adadin sa. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma shine ya san ɗigo nawa za a yi, amma ya wakilta mala'ika shine Mika'il da ke kula da haka, kuma ya san na shekara gaba ɗaya ko daga fara duniya zuwa yau Ɗigon ruwa nawa ne ya taɓa ƙasa? Allah ta'ala shine ya san haka, ba wanda ya sani sai Allah. Sannan wa zai amfana da ruwan? Ba wanda ya sani sai Allah. In an yi ruwan, wanne ne zai shiga cikin ƙasa sai tsiro ya fito? Ba wanda ya sani sai Allah tabaraka wa ta'ala. Wanne ne zai koma cikin ƙasa can ƙasan ƙasa, saboda gobe in mun tashi gina rijiya, ma'ana sai ruwa ya zo. Gobe in mun tashi gina forage, sai ruwa ya zo, akan ka'ida da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fasalakahu yanabi'a fil ardi. An gane ko? Allah tabaraka wa ta'ala zai shigar da ruwan mabubbugawa da take ta ƙasa, wadda take ta inda ruwa, in an tashi buƙata kuma sai a same shi. Sannan daga cikin ruwan, wanne ne zai koma cikin magudanar ruwa wanda zai koma cikin teku? An gane ko? Ba wanda ya san wannan sai Allah tabaraka wa ta'ala. Wanne ne daga cikin ruwan kuma wanda zai zamanto shi ma ya koma ba dan komi ba cikin wani dam ya taru dan masu noman rani in sun tashi su yi noman rani? Dukkan wannan ba wanda ya sani sai Allah tabaraka wa ta'ala. Kenan dai dan haka wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Amma budan gaibu suna wajen Allah shi kadai, ba wanda ya san su sai Allah tabaraka wa ta'ala. To kuma su da wayannan abubuwa guda biyar da aya ta nuna, inna la innahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais. An gane ko? Wa ya'lamu ma fil arham. Allah ya ce shi kadai ya san abin da ke cikin mahaifa. Galibi mutanen da ba su gane ba sai a ce ai gashi aya ta ci karo da hadisi. Akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duk ɗalibin da ya fara karatu a makarantar islamiyya a cikin al-arba'un hadis za a koya mai hadisin Abdullahi dan Mas'ud, dan shine hadisi na huɗu. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan, thumma yakunu mudghatan, duka misla zalika misla zalika. An gane ko? Thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruha. An gane ko? Sannan fa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id. An gane ko? To wannan hadisi lalle ɗayan ku ana tara halittarsa cikin cikin mahaifiyarsa, kwana 40 yana ɗigon mani, kwana 40 yana kai ya zama gudan jini, kwana 40 ya zama ɗan tsoka da za a iya sa baki a tamne. Daga nan sai Allah ya turo mala'ika sai ya busa masa rai. To daga nan kuma sai a ce a rubuta arzikinsa, ma'ana a rubuta aikinsa, a rubuta ajalinsa, yaushe zai mutu, kuma a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. To kaga a nan ma'ana likitoci da suke bincike wanda yake na lafiya, wanda gynecolog wanda suke da alamar ilimi a wannan janibi, dangane da cewa kawai abin da suke faɗa, radda mutum ya sadu da matar shi ta ɗauki ciki, duk duniya har yanzu ba a yi ba likitan da zai ce maka ga abin da za ta haifa. Ko akwai? Babu. Ma'ana ba sa sanin wannan fa. A kwana 40 kin farko ba wanda ya sai gaya maka ko ne. A kwana 40 na biyu ba wanda ya sai ya faɗa maka ko ne. Sai bayan an yi wata 4 an zarta, a lokacin tuntuni ya fita daga cikin ilimin gaibin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya riga ya turo mala'ika ya busa masa rai. An gane ko? To da mala'ika ma ya zo ya busa masa rai, ba an gama aikin ba. To yanzu duk likitan duniya idan ka tambaye shi, matata tana da ciki, don haka in Allah ya yarda ana sa ran za ta haihu. To likita ya auna, an yi ecography, ya gano namiji ne ko mace, ko yan tagwaye ne, mutum biyu ne ko mutum uku ko kaza. To a nan sai ka ce masa, don haka tun da dai a can baya bai sani ba, nutfatan bai sani ba, alaqatan bai sani ba, mudghatan bai sani ba, to yanzu an busa rai, sai ka ce wai da Allah likita, matata za ta haifi ɗana da rai ko a mace zai zo? Duk duniya ba likitan da zai gaya maka haka. Za a haife shi da rai ko kuma zai zo ba rai, duk duniya ba likitan da zai faɗa maka wannan. Musamman haka likita, idan an haifi ɗana, bayan aihuwar shi a ina zai rayu, ina zai zauna, da wata ƙasa da wata ƙasa zai rayu, ba wanda ya san haka sai Allah tabaraka wa ta'ala. Da muna yara ƙanana ba mu san ba za mu zo mu rayu a cikin garin Maradi. An gane ko? Abu ne wanda daga baya sai Allah ya kaddara kuma sai kawo shi. Allah tuntuni ya riga ya sani za a halicciwa ne, za a haife shi a lokaci kaza, kuma zai rayu gari kaza da gari kaza da gari kaza da gari kaza, sannan kuma ya gama rayuwa kuma zai mutu a waje kaza. Da haka likita bai san inda zai rayu ba. Sannan kuma sai ka ce to ɗana ma ila zai yi makaranta ta premier, zai yi ta college, zai yi ta lycée, ko da Ingilishi ka ce zai yi primary, zai yi secondary ko, sannan kuma daga nan ya tahi ma'ana har zuwa mataki wanda yake na jami'a. To a ina zai yi premier, ibtida'iyya, a ina zai yi idadiya, a ina zai yi sanawiya, bai sani ba. Ba mamakin uban yana da kuɗi ya biya mishi privé, in baya da kuɗi kila ya garce makarantar gwamnati ko abin da ya kama da haka. Sannan wai dan Allah likita, ina so a faɗa mani wai mai ɗana zai zama? Ɗana zai zama shugaban ƙasa, ko ɗana zai yi minista, ko zai zama daraktan ma'aikata? Wallahi duk duniya ba likitan da zai gaya maka wannan. To sannan kuma wai ɗan nan nawa da za a haife shi fari ne kal kama yake da mahaifiyar shi, dan mahaifiyar shi buzuwa ce, an gane ko? Ko kuma baki ne zai yi kama da ni? Ba likitan da ya sai gaya maka wannan, an gane ko? Sannan wai da Allah likita, ɗan nan nawa gajere ne ko dogo? Ba wanda ya sai gaya maka haka.
An gane ko? To da haka duk irin abubuwa ne suna da yawa. Sannan ya idanuwan shi za su kasance, mai jan ido ne, an gane ko, ko mai farin ido ne, ko kuma mai tsawon tsawon ido ne, saboda mutane suna da halitta daban-daban. Sannan wai da Allah, group ɗin jinin sa ba wani iri ne in an haife shi? Tunda ai kaga akwai matan da duk aihuwar da za su yi, in sun aihu sai an yi musu allura, sakamakon jininsu da jinin iyayensu mata ba iri ɗaya ba ne ba. Amma abin da likitoci suke cewa, sai an haifu sai a zo a gwada, an gane ko? In an gwada, in yayi daidai shikenan, sai a ce to allurar mako sai ta dai ku tana data, dan a cikin sanyi ake ajiye ta, an gane ko? Sai an aihu sannan sai a zo, in ya kama abin yayi daidai to shikenan, kuma allura ku sai ku bari. Su kuma yan farmasi sai su ce to in ka riga ka biya kuɗin, mun ajiye maka allura, to ko yayi daidai ko bai daidai, mun ba ma mai da maka kuɗi, sai dai ka jira mu saida maka ita bayan wasu 'yan watanni. Dan Allah, in likita ya sani duk ba sai hutar da mu ba? To da haka Allah Tabaraka wa ta'ala wa ya'lamu ma fil arham, shi kadai san abin da ke cikin mahaifa. Sannan duk ba a kare ba, yana daga cikin abin da in ka tambayi wannan tafasir ɗin likita bai sani ba, sai ka ce wai dan Allah, ɗana za a haifa mu da shi, wai dan Allah dan wuta ne ko dan aljanna ne? Dan wuta ne ko dan aljanna ne? Likita bai sani ba. Kenan da haka wa ya'lamu ma fil arham, mutane ne bu sani ba. Duk idan an faɗi wannan, duk wannan ba wannan su sai Allah. Kenan da haka za a busa masa rai, Allah ne kadai ya sani zai rayu ko ba zai rayu ba. Arzikinsa me zai zama, Allah ne kadai ya sani. Me zai mallaka, tun yana yaro yake asusu, a so mai asusun laka, a gane ko? Yana jefa dala 1, dala 2, har ƙarshe ya girma ya fara aiki, buɗe kwant, an gane ko? Har kila ma kafin ya mutu ya kwant bloke. Duk abin da zai mallaka da abin da zai kashe, Allah ya san ko nawa ne. Da haka Ubangiji tabaraka ta'ala ne kadai ya san haka. To da haka kuma a nan kuma sai kama likita ma tambaya kafin ma magana dan wuta ne ko dan aljanna, wai likita, ma'ana ɗana yau zai mutu? Mutuwarsa ba wanda ya sani. Kenan da haka wasu kiyin wai to shine malamai suka ce wa ya'lamu ma fil arham. Idan aka ce Allah ne ya san kadai abin da ke cikin mahaifa, ana hankalta ma wa'annan abubuwan ne. Wannan shine abin nufi, an gane ku? Ba wai kawai namiji ba ne ko mace za a haifa, an gane ku? Za a haifo shi da rai da duk irin nan tafasil kin da muka ambata. To sannan dai aya ta ce wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Malamai suka ce mabudan gaibu biyar ne. Na farko tashin alkiyama, mun yi bayani. Na biyu saukar da ruwan sama, mun yi bayani. Na uku sanin abin da ke cikin mahaifa, mun yi bayani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Ba ran da ta san me za ta yi gobe, ba wanda ya san me zai faru gobe sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ka yi program, gobe kaza zan yi, kawai sai gobe a waye gari babanka ya mutu, sai ka fasa. Sai a waye gari gobe kai ka mutu, kai kin ma babu kai, to balantana kuma program ɗinka, an gane ko? To da haka wani sai ce ai ni na sha kudurta zan yi abu kaza gobe kuma in yi, an gane ko? Wannan Ubangiji tabaraka ta'ala ne ya so ya kaddara ka rayu ka kai wannan lokacin kuma wannan abin ya faru, amma ba wanda ya san me zai faru gobe sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To da haka ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sannan kuma ba wanda ya san ina zai mutu, an gane ko? Ba wanda ya san ina zai mutu. Wannan shine abu na biyar. Ta haka a nan dukkanin mutumin da ya zamanto ya san inda zai mutu, to da ba zai kai kanshi wajen ba. Kaga ai wani ya samu Annabi Sulaiman, abokin Annabi Sulaiman yana zuwa suna hira da shi. Shi kuma Annabi Sulaiman yana abota da mala'ikan mutuwa, malakul maut. Mala'ikan mutuwa yana zuwa wajen Annabi Sulaiman su sha hira. Wata rana sai ya tardo wannan bawan Allah tare da Annabi Sulaiman, sai ya kwara masa ido yake ta kallon sa, ya sa masa ido, ya sa masa ido. To mutumin har sai ka san akwai kallon da baka jin daɗin shi, kai da kanka ce kai la haula wala quwwata illa billah, saboda mutum ya sa maka ido ƙwarai. Ƙarshe dai bayan mala'ikan mutuwa ya tashi, sai wannan bawan Allah yake tambaya Annabi Sulaiman, wai da Allah waye wannan mutumin? Saboda shi kuma mala'ikan mutuwa mamakin da yake, wannan mutum yana ta program, yana ta program, yana ta program, abubuwa daban-daban da ya sa a gaba. Kai a ƙarshe dai sai ya ce masa ai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce a mana tun da kai Allah ya sare maka iska, da Allah sa iska ya ɗauke ni ya raba ni da nan ya kai ni can aka sa biladul Hind can ƙarshe, ma'ana ya can da ya zauna. To shi kuma mala'ikan mutuwa kallon da yake masa, mamakin da yake ne shi a lokaci kaza a ranar, an gane ku, Allah ya umarce shi gobe lokaci kaza ya karɓi ran shi kuma a waje kaza, amma kuma ya gan shi yanzu gashi tare da Annabi Sulaiman. Shi yasa ya sa masa ido yake ta kallon sa. Kaga da kanshi ya nemi a sa iska ta ɗauke shi dan a kai shi inda zai mutu. To malamai sukan kawo wannan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wanda ya san inda zai mutu. Da haka wayannan su ne mabudan gaibu wanda ba wanda ya san su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa innahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, ma'ana mabudan gaibu kuma makullan gaibu suna wajen Allah, ba wanda ya san su sai shi. Sune wayannan abubuwa guda biyar da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna, su ne wayannan abubuwa guda biyar da ayan nan ta ƙarshen suratul Luqman ta ambata. Kenan da haka ina za a mutu ba wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai aya ta ce kuma wa ya'lamu ma fil barri wal bahr.
Allah shine ya san abin da ke cikin teku, Allah shine ya san abin da ke cikin sarari. Da haka duniya gaba ɗaya in ma ya zama saman ƙasa ne ko cikin ƙasa, an gane ko? Saman ƙasa shine fako inda babu komi, cikin ƙasa in ma ya zama cikin teku ne. To Allah ne ya san me ke cikin teku kuma me ke cikin sarari. Akwai halittu daban-daban da suke rayuwa a cikin ruwa wanda sun fi halittun da suke rayuwa a doron ƙasa yawa. To Allah ne ya san abin da ke cikin teku, Allah ne ya san abin da ke cikin sarari. Ana Abdullahi Gwandu, an gane ko, dan uwan Sheikh Usman ibn Fodio, yana da littafin tafsiri Diya'ut Ta'wil, sai yake cewa a cikin wannan gabar ta waya alam ma fil barri wal bahr, yake cewa dan haka da Allah yake cewa shine ya san dukkanin abin da suke albarriyat da albahariyat, la yakhfa alaihi shay'un min zalika, ba abin da ke buya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce shine ya san garuruwa gaba ɗaya, duk abin da ke saman ƙasa da kuma abin da ke cikin teku. Sai Abdullahi Gwandu ya ce na akwai raddi, akwai mai da martani ga dukkanin mutumin da ya zamanto yana da'awar sanin wani abu a cikin ilimin gaibu, sawa'an wannan mutumin yana aiki ne da tauraro, an gane ko, dan gano ilimin gaibu, ko kuma yana aiki ne ta hanyar bugon ƙasa, ko kuma masu falsafa da suke cewa eh, Allah ya san da wani da wani, amma sauran tafasil Ubangiji tabaraka ta'ala bai san su ba. Wanda wannan ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Kenan dai da haka Allah wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, shine san abin da ke cikin teku kuma shine san abin da ke cikin sarari. Dukkan wannan ba wadin sai Allah. Sai Allah ya ce wa ma tasqutu min waraqatin, babu wanda ya san, ma'ana babu wata ganyen bishiya ƙwaya ɗaya da zai faɗo na maina daga sama ko na wata itaciya daban. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce face illa ya'lamuha, sai Allah ya san iska zai kaɗo shi ya faɗo a burkice ko kuma a daidai. Allah ta'ala ne kaɗai san haka. Da haka Allah shine ya san motsin komai, ba wai na mutane ba, ba wai na aljannu ba, hatta motsin aljamadat, abubuwan da ba su da rai, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya san ya suke motsawa. To da haka idan Allah ya san wannan, me ya zaton ka kuma ga masu rai, me ya zaton ka ga kuma mutanen da suke, an gane ko, abin da ya shafi mutane da suke rayuwa a cikin ƙasa ko kuma abin da ya shafi aljanu. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. A nan shine sai malamai suka ce asalin maganai wa ma tasqutu waraqatun ne, an gane ko, illa ya'lamuha, wani ganye ba zai faɗo sai Allah ya sani. Sai aka kawo min, an kawo ta ne saboda ta'kidi, sai aka ce wa ma tasqutu min waraqatin, sannan kuma sai aka yi atafin abubuwa da dama akan ta. Kenan da haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya san motsin kowa, mutane da aljanu da dabbobi, ma'ana musamman ma waɗanda aka kallafa su daga cikin aljanu da mutane, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah shine ya san kyabcan ido, an gane ko, da wani zai motsa idon sa, wa ma tukhfi sudur, da kuma abin da zukata suke boyewa. Ana akwai asar da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas da al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito wajen wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamu, yake cewa ma min shajaratin, ba wata bishiya, fi barrin wala bahrin, a cikin sarari ko a cikin teku, illa wa malakun muwakkalun biha yaktubu ma yasqutu minha, face a wannan bishiyar akwai mala'ika da Allah ya sanya yake kula da in ganye ya faɗo kawai ya rubuta da irin yadda ya faɗo, a burkice yake ko a daidai yake, ma'ana akwai mala'ikan kawai da yake kula da wannan aiki. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Anan kaga sai ka gane, ka kalla yalwa ilimin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba wani ganye ƙwaya ɗaya da zai faɗo face sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya san shi. Kai yanzu dan Allah a ce kawai bishiyar da take cikin gidanka idan ganyenta zai faɗo kawai an sa ka sa ido ka sani ya zai faɗo, ɗa nawa ne ya faɗo, a yaushe ya faɗo, a wani lokaci ne kuma ya kamata, a birkice ne zai faɗo ka rubuta, a daidai ne zai faɗo ka rubuta, shi kaɗai ba za ka iya ba. To Allah kuma dukkanin bishiyoyin duniya gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wala habbatin fi zulumatil ardi, sannan kuma babu wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa. To shine a nan malamai suka ce an ce zulumat saboda ƙasa tana da duhu bayan duhu. Kaga ƙasa yana daga cikin duhunta na sarari shine idan ka ɗauka yanzu muna cikin haske ko, idan dare sai ƙasa ta yi mi, sai ƙasa ta yi duhu. Idan kuma aka koma cikin teku, an gane ko, ga duhun teku kuma sai mi, sai shi ma ƙasa ta ƙara yin duhu. Akwai bincike da ake samu kuma yanzu can kalkashin teku kuma kenan shi ma kuma wani ƙarin duhu ne wanda yake na daban. Idan aka yi gajimare hadari ya zo, shi ma kuma sai ƙasa ta ƙara duhu, an gane ko, wani lokaci kuma iska ya zo ta ƙara duhu, wani lokaci ga ruwan sama ya fara sauka ta ƙara duhu. To shi yasa aka ce wala habbatin fi zulumatil ardi, ƙwaya a cikin duhun duhun ƙasa baya hana Ubangiji tabaraka ta'ala ya san da ita. Wala ratbin, kuma in dan ya ce Allah ya sani, wala yabisin, kuma idan busassa ce Ubangiji tabaraka ta'ala ya sani, ya ce illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi wanda yake bayyananne, wanda shine Lawhul Mahfuz. Anan al-Imam Ibn Abi Hatim ya mana ruwaya daga Abdullahi, an gane ko, yake cewa anan da aka ce illa fi kitabin mubin, kenan nan malamai sai suka ce badalul kulli ne min al kulli, an gane ko, Kenan da haka ya zamanto illa fi kitabin mubin, idan ana nihin face yana cikin ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala, kenan sai zama badal ne, badalul ishtimal ne, an gane ko? Sai zama badalul kulli ne, afwan, badalul kulli min al kulli. In kuma ya zamanto illa fi kitabin mubin, ana nihin yana rubuce cikin lawhul mahfuz, tunda lawhul mahfuz ba shi kadai ba ne ilimin Allah, akwai abin da ba a cikin lawhul mahfuz yake ba. Kenan da haka shi kuma wannan sai zama shine badalul ishtimal, kamar yadda zaka ce misali nafa'ani zaidun, sai ka ce ilimin zaidu ya amfane ne, amma ilimin sa nake nufi, an gane ko? To da haka a nan shi kuma da aka ce sanin hakan yana wajen ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala, shi in aka ce ilimi shine idraku shay'i, ka riski sanin abu ala haqiqati, akan yadda yake. Kaga kishiyar ilimi shine mantuwa, kishiyar ilimi shine jahilci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce qala ilmu inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah baya mantuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma bai jahilci kowane al'amari ba subhanahu wa ta'ala. To da haka kaga a nan sai wani ya ce maka, to dan haka kaga wannan kuma sai ya tabbatar mana da cewa tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya san komai, wannan zai koma da mu wajen sanin kaddara ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma matakan kaddara. Ashe duk abin da ka gani a duniya Allah ya san da shi, kuma Allah ya rubuta shi, kuma Allah ne ya halicce shi, kuma Allah ne ya samar da shi, kuma yake gudanar da al'amarinsa, kuma lokacin da abin zai faru yana gudana ne akan mashiyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan haka a nan sai wani ya ce to ga ayoyi da yawa cikin Alqur'ani, Allah yana ta summa ba'asnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada. Allah ya ce sannan sai muka tayar da su lina'lama, domin mu sani. To ka gani Allah ya ce shi ma dan ya sani, an gane ko? Ko irin aya da Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Kaga Allah ya ce sai dan mu sani. To shine a nan sai malamai suka yi maganganu guda biyu, suka ce din da kaji Allah ya ce lina'lama, ma'ana dan mu bayyana, an gane ko? A bayyana ilmin zuhur wanda mutane su sani, ko kuma a nan ka kasa ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala kashi biyu. Akwai abin da ya shafi ilimin Allah na waqa'a, abu ya riga ya abku, akwai kuma na wasa ya kau, abu zai abku bai riga ya abku ba. Kenan da haka lokacin da Allah yake cewa illa alama, ma'ana kan abkuwar abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake magana. Kenan da haka a nan shi yasa kamar nufi ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, malamai shi ma suka kasa shi kashi biyu, akwai iradatun azaliyya, akwai kuma irada al-muqarana lil amal. Ma'ana akwai irada Allah Tabaraka wa ta'ala ta tun azal, Allah duk abin da ya nufata ne yake kasancewa. Akwai kuma iradarsa lokacin da abin zai kasance, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To da haka a nan sai mutum ya kula sosai, yayi hatara. Ko shi yasa suke kasa ilimin Allah zuwa ilimi na azali da kuma ilimi wanda yake ya tarattaba alaihi sawab wal iqab. Akwai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yana cikin ilimin sa wanda la ya tagayyar, akwai kuma ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake da alaka da ba da lada da kuma hukuma. Ai Allah ya halicci mu gaba ɗaya, kuma ya san dan wuta ko ya san dan aljanna. To me yasa bai kai dan wuta wuta ba tun yanzu, ya kai dan aljanna aljanna? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta mu rayu a duniya mai aiki, ma'ana wanda ya aikin alkhairi a bashi lada kuma sai a saka wuta bai da gidan aljanna, wanda ya aiki ba na daidai ba shi kuma a bashi zunubi, kuma ƙarshe sai a yi masa hukuma. To da haka ne ce wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabsin illa fi kitabin mubin. Riwayar da Imam Ibn Abi Hatim ya kawo daga Abdullahi ibn al-Haris, Abdullahi ibn al-Haris yake cewa ma fil ardi min shajaratin, a ƙasa ba wata bishiya, wala maghraza ibratin, ba wata mahuda allura da za a sa, illa wa alaiha malakun muwakkalun yati Allah bi ilmiha, face a mahuda wannan allura Allah ya wakilta mala'ika dan ya zo masa da dukkanin bayanan wannan ƙofa allura da adadin tela da zai sa zare ya zage zare a ciki. Ubangiji tabaraka ta'ala ya san kullu subhanahu wa ta'ala. Rutubatiha idza ratabat, ma'ana danya in tana danya, an gane ko, da kuma busassa idza yabisat, kamar yadda Ibnu Jarir Tabari ya kawo daga Abil Khattab. Sannan Ibnu Abi Hatim sai yake cewa a nan sai ya ambata wani asar daga Abi Huzaifa da sanadi zuwa ga Abdullahi na Abbas, ya ce khalaqallahu an-nuna wa hiya dawa, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce ta, wa khalaqal arwaha, kuma Allah ya halicci rayuka, fa kataba fiha amra dunya, ya rubuta da al'amuran duniya, hatta yanqadi ma kana min khalqi makhluqin, har sai da Allah ya kammala halittar abin halitta gaba ɗaya, aw rizqi halalin aw haramin, Allah ya kaddara arziki na halak da na haram gaba ɗaya, aw amali barrin, an gane ko, amalu birrin aw fujur, da aikin alkhairi ko kishiyar haka. To a nan lokacin sai wa qara hadhihi al-aya, sai karanta wannan aya, wala habatin fi wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi zulumatil ardi, wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Alan shine Muhammad ibn Ishaq daga Abdullah ibn Amr ibn al-As yake cewa ai inna tahtal ardi salisa wa fawqa rabi'a, ya ce kasan kasa ta uku kuma saman kasa ta huɗu kenan akwai aljannu, Ma law annahum zaharu yani lakum, da a ce aljanna za su bayyana a gare mu, to lam tarau ma'ahum nuran ala kulli zawiya, an gane ko, min zawayal ardi, da babu abin da za a gani a doron kasa sai zama sai aljanu gaba ɗaya. Khatamun min khawatimillahi azza wa jalla, ala kulli khatamin malakun min al malaika yab'asu Allahu azza wa jalla ilayhi fi kulli yawmin malakan min indihi an yutafiz bima indahu. Kuma kowane aljani ko kowane mala'ika, Allah Tabaraka wa ta'ala yana saukan mai a kowace rana, sai ce ka kula da abin da aka baka ikon kulawa da shi. Da haka ne wannan aya tana da ɗauke da bayanai wanda suke masu yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Mabudan gaibu gaba ɗaya suna wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mabudan gaibu, yadda hadisi ya nuna, su ne abubuwan nan guda biyar da muka yi bayanin su. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi, sannan ba wata ƙwaya, wa ma tasqutu min warqatin, ba wani ganyen bishiya da zai fado, illa ya'lamuha, ba sai Allah ya san shi. Wala habatin fi zulumatil ardi, ba wata ƙwaya a cikin duhun kasa, wala ratbin, dan ya ce, wala yabisin, busassa ce, illa fi kitabin mubin, face abin yana rubuce a cikin lauhil mahfuz. Kenan da haka a nan suka ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wannan yana da alaka da fi kitabin mubin, kenan dangane da ilimin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ina kyauta san akan wannan aya za mu dakata sakamakon lokaci ya gure alaran ba ko da mun karanta aya ta gaba za mu samu damar yin bayanin ta ba. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, dace ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu da ku Allah ya tara mu a cikin lada, wanda yake na kuskure kuma daga gare mu ne, daga shirin Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya shirye mu, ya shirye bayan mu, ya tabbatar da mu da su akan shirya. Allah ya shirye shugabannin mu da masu ba su shawara, ya kimsa mana san adalci mu da su a cikin zukatan mu. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke lafiya, Allah ya kara mana. Matattun mu Allah ya da musu rahama. Mu da muke tsoron Allah mu cika da imani kyau ta ƙarshen mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ƙara kare mu daga kowace irin talan lafiyar rayuwa, ya don mana sura duniya da kiyama. A ƙarshe mu da ku gaba ɗaya muna fata Allah ya ƙara tausaya mana, ya dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Ya biya mana bukatocin mu na alkhairi, ya kare mu dangane da abubuwan da muke tsoro na sharri, ya ƙara azurta mu da ikhlasi a cikin maganganun mu da ayyukan mu, ya ƙara ba mu tabbata akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya sa Aljannatul firdaus al'ala ta zama to ita ce makomar mu da ku baki ɗaya. Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka ambata, yau daga shi sai zaman ƙarshe gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala na tafsirin wannan Ramadana na bana. Kenan a gobe ne muke kulle tafsiri. Da haka insha Allah Tabaraka wa ta'ala gobe kenan za mu tada sallah tun ƙarfe 4 da minti 10, ƙarfe 4 da minti 10. Dan haka masu ɗauka sai su ƙoƙari su masu zo akan lokaci, ba dan komai ba, so muke a ce da rabi daidai ya zamanto an fara. Kenan da rabi daidai ya zamanto an fara, saboda muna samun baki galibi jagorori wanda suke na bariki, an gane ko, wakilan gwamnati da kuma jagorori wanda suke na saraki da suke zo mana, da kuma abin da ya shahi sauran manyan malamai tun daga sarkin malamai abin da ya kasa. Muka samu ziyarar malamai, kuma wani lokaci muka dan ba su kalma su tofa albarkacin bakin su. Kenan saboda kar lokacin shan ruwa ya kure, an gane ko, kamar yadda bara wuri ya kure da muka samu baki da yawa. Da haka insha Allah sai mu fara akan lokaci, kuma bisa ga al'ada yadda muka saba ne za mu yi, ma'ana za a takaita bayani minti 30 ko 40 kenan, yi so kuma daga nan sai a ci gaba da ba su bayani insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu goban lafiya, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu rufe tafsirin cikin amincin Allah. Wajen rufe karatun Alqur'ani kuma wuri ne na falala, da haka ana gayyata dukkan musulmi baki ɗaya. Da haka kowa yakan iya gayyato duk wanda ya sani domin mu haɗu gaba ɗaya a matsayin mu na musulmi, kuma da azumi a bakin mu, kuma domin mun zo ne wajen karanta littafin Allah. Kenan sai mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala akan ya sanya mu cikin wanda zai yi wa rahama, akan ya sanya mu cikin wanda zai yi wa gafara, akan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin bayi da zai yanta daga barin shiga wuta. Kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala gobe ne ake rage tafsiri. Dangane da abin da ya shafi gudanar da al'amari na marayu da ake gabatarwa, tunda yan uwa gwargwado sun iya bakin ƙoƙarin su, duk da wata 'yar jaraba ta faru, an samu wani ya lallaba ya fasa asusu na marayu, ya kwashe kuɗi mai yawa a ciki, wanda suka ce wanda ya kamata a masa bakar addu'a. Muka ce ana cikin kwanaki masu albarka, idan mai shiryuwa ne Allah ya shirye shi, saboda ya ci kuɗin maraya, kuɗin maraya kuma wuta ce balbal. Dan Allah ya ce innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara. Ko yanzu yana jin daɗi, to gobe wuta ce. Da haka in mai shiryuwa ne Allah ya shirya shi, idan ba mai shiryuwa ba ne kuma Allah ya mana maganin sa. Kenan dai bana mun ce bana ce, abubuwan da aka samu na bana ba su kai na bara ba. Akwai bara mutum ɗaya da ya ba da shinkafa buhu 10, wanda a bana bai iya ba da kilo 10, shi ma in ya samu yana buƙata. To da haka an shiga cikin jarraba da yawa, mutane sun rasa ayyukansu. Kenan da haka insha Allah, amma abin da ya samu nan gwargwado kenan shi za a kasafta, za mu Sanarwa da yake dama marayu ne wanda suke na unguwa kenan, insha Allah Tabaraka wa ta'ala a gobe muke sa rai ranar Litinin in komai ya kammala yadda muka gabatar nan cikin gida kenan, an riga an san adadin waɗanda ake ba kuma 'yan shekaru nawa ne. Bara mun ɗauki yara ƙanana da 'yan shekara kada su wuce 10 har muka kai 14. Kenan duk wanda ke da shekara 14, ko da ya zo bana ya zama ɗan shekara 15, shi namiji ne sai ta yi nema. Kenan yara ne ƙanana ake ba. Kenan haka dai su kwamitin da muka wakilta suke kula da wannan aikin, akwai ka'idodi da suke kula da su. Da haka mutum in ya ga ba a ɗauki nashi ba, kada ya damu ko ya sa wani abu wanda yake na daban a ransa. So kuma yan gidan kaso, kamar yadda bara an kai musu abinci mai yawa da tufafi, shi ma bana in Allah ya sa mana cikin masu rai da lafiya, muna gayyatar dukkan yan uwa baki ɗaya. In Allah ya sa mana cikin masu rai da lafiya, ranar Talata, an gane ko, ranar Talata kenan za mu haɗu nan masallaci da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala a irin lokacin da aka saba gabatar da tafsiri. Na ji yafi, saboda da safe mutane ba su da dama saboda ana kiyama laili. Kenan don haka ranar Talata da an yi sallar la'asar daga nan masallaci za mu je mu kai ziyara. Abinda muke zuwa mu yi ba damuwar mu ba kai musu abinci da tufafi, a'a, damuwar mu da su shine nasihar da muke zuwa mu gabatar musu, kuma tana tasiri. Ɗazu ɗan agaji yake ce mana akwai wani ɗaya daga cikin wa'annan wanda muka je muka ba wa'azi bara, da Allah ya kaddara aka sako shi, ma'ana har ya kasance ya ziyarce su, wanda sosai dai ma'ana abin yana tasiri kuma suna jin daɗi, kuma Allah yana kaddara da yawa daga cikin su su ɗauki wannan wa'azin. To shi kuma manzo Allah ya ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Allah ya shirya da mutum ɗaya ta sanadiyar ka ya fi a cika maka duniya da jajayen dabbobi na ni'ima, ballantana mu kuma muna samun da yawa. Yana da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muke mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala dukkanin abubuwan da kuka gabatar na ayyukan alkhairi, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kenan gobe shine rendez-vous mu na ƙarshe ko mau'idin mu na ƙarshe insha Allah na zama a cikin tafsiri, kuma bayan shi sai bayan sallah kamar yadda aka saba muna ambata lokacin da ake dawowa bayan an kammala tafsiri. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa, Allah ya datar da mu da daren Lailatul Qadari, Allah ta'ala ya sa mu na cikin da za a yanta daga wurin shiga wuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala dukkan musulmi muna gayyata sojan rihi wannan tafsiri, sannan dukkanin kuma wanda ya samu dama shi ma zai iya gayyato abokansa ko jama'a sanan mu haɗu mu rihe tafsirin nan tare. Muna fatan Allah ya mana muwafaqa. Akwai shirye-shirye da tsare-tsare da ake gabatarwa wajen rihe tafsiri, kuma duk mai dama ya sa wani abu a ciki shi ma ƙofa kuma tana buɗe. Kamar yadda mun yi bayani kan kula da marayu, kan abin da ya shafi dangane da abin da ya shafi gidan kaso da kuma ɗaukar nauyin karatu, wanda zuwa yanzu dai ba a samu ba wani wanda ya ɗauki wani nauyin wani abu kan harkar gudanar da karatu. Kenan insha Allah shi ma dai ƙofa tana buɗe. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu baki ɗaya. Kenan da haka dai sauran bayanai insha Allah duka za mu gabatar da su gobe, sai mu dakata a nan gaba ɗaya. Allah mai da mu gidajen mu lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.